Assalamu alaikum. To, kamar yadda kuke gani, wanda nake cewa saƙo mai muhimmanci game da kasuwar crypto, good news da kuma bad news. Wato kusan daga cikin irin yanayin yadda za ku ga Bitcoin yana harbawa, za ku iya fahimtar cewa akwai wani abu babban muhimmi. To, wato daga cikin abin da yake faruwa, wato akwai prediction, babban prediction da ake da shi na recession. Wannan prediction da ake da shi na recession a wato ƙasar Amurka, an yi shi a ɗan baya, amma yanzu kasancewar Trump ya samu nasara da kuma alƙawarurruka da ya ɗauka, to shi yake tabbatar da cewa za a iya faɗawa wannan recession ɗin. Shi recession ana yin sa ne idan ana so a kawo wani canji a ƙasa wanda kowa zai ji a jikinsa, amma kuma za a same shi, za a samu canjin a nan gaba kuma wanda za a ji daɗinsa. Don haka dole ƙasar ta jijjiga, ta matse bakin aljihunta saboda a aiwatar da wannan abubuwa. Na farko, kamar yadda kowa ya sani, duk lokacin da aka ce bashi ya ma yawa, to ka zama wato baka da ‘yanci. To, a wannan prediction ɗin da ake, kamar yadda za ku ga Cointelegraph sun sa a nan cewa wato ana yin hasashe na cewa Bitcoin zai kai peak ɗinsa zuwa May 2025, zai kai shine peak ɗin da zai iya kaiwa, wanda kuma bayan nan zai fara declining, saboda forecasting da ake yi na wannan recession ɗin da ake yi da na gwamnatin Amerika, musamman saboda speech da Trump ya yi guda biyu, wato ya tabbatar da wannan recession ɗin sai an yi shi, na irin farfaɗo da tattalin arzikin Amerika da kuma rage bashi da kaso mai yawa ɗin nan, da cewa 'yan ƙasa suna gaba da kowa, don haka za a sallami aliens ma yake kiransu, su wannan immigrant, illegal immigrant ɗin nan aliens yake kiransu, cewa ana ba su dama sama da 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa suna kwana a gefen tituna da ƙasan gada, amma za a zo wannan illegal alien ɗin a ba su damammaki su zo su mamaye ƙasa. Za a zo a kore su, wannan 'yan ƙasa kuma za a zo a inganta rayuwarsu, ya zama ba wani mai kwana ƙasan gada ko gefen titi da sauransu. To, a biyan bashi a gwamnatin Amerika wani abu ne. Amerika wato debt ɗinta yana da nauyin gaske gaskiya, bashinta yana da yawa. So don haka dole sai ƙasar ta jijjiga. To kuma kasancewar wannan abin, kun san Amerika ita ce uwa a komai. Wannan abin zai shafi tattalin arziki na duniya. Wannan a crypto kawai ake magana, amma duk stock na duniya sai sun taɓu. Kuma recession babu fashi, domin ya faɗa ce daga nan zuwa ƙarshen wannan term ɗin da yake zai gama aiwatar da komai. To da haka ake tunanin zuwa May. Yanzu muna November, December, January, February, March, April, May, wata nawa? Wata 6. So don haka sai a shirya ya zama zuwa wannan lokacin duk wani abu da mutum zai yi, wata nasara da za a samu an same ta zuwa lokacin, kar mutum ya sakankance. Eh, wannan shine gaskiya. Akwai wannan dan za ku ga kamar su The Economic Times sun yi maganar, suna ma ta jaddada maganar a kai, irin su abin nan Business Inside Africa da kuma Business Insider ma duk sun tabbatar da magana. So da haka kada a saki jiki, yawa a ɗebi kaya sosai, amma duk inda aka kai wani peak, ko da yake ai muna tare insha Allah, in dai da rai da lafiya za a riƙa sa update. Amma Bitcoin zai kai matakin da ya wuce hankali. Yauwa, zai kai matakin da ya wuce hankali sosai, tunda yanzu magana ake kamar nan da kwana 102 ake tunanin, yauwa, kwana 102 ake tunanin zuwa wannan recession ɗin da za a yi. Eh, amma Donald Trump ba zai fasa wannan matakinsa ba. Tun yanzu ma yanda ya fara ɗebo wato economists wanda ya aiki da su a baya, so tun yanzu ya fara tattaro su za su yi aiki tare. So wannan recession ɗin za a yi shi, kuma dole kasuwar za ta sauka. Illa dai kafin kasuwa ta sauka ya zamanto kai ka samu abin da ka samu. Yauwa, in ya so in an gama warwarewa, ko da za a koma, ya zama dai za ka koma da ƙarfinka, kuma a gefe ɗaya kana da wani abu mai kyau. Yauwa, to abin da nake so na ƙara a nan, shi dama recession ana yin sa a kowace ƙasa saboda wani tsari ne na economic activities da yake ɗauka a wani lokaci, wanda kuma yake ɗaukan 'yan watanni haka. To amma shi wannan a wannan lokacin na gwamnatin Trump ɗin nan zai ɗan ɗauki lokaci mai ɗan tsayi gaskiya, saboda manufofin da shi Trump ɗin ya ɗauka, kamar wato janyo ko kuma imposing abin nan ɗin recession ɗin suke yi saboda a samu.
A inganta tattalin arziki, saboda su wannan wanda suka bar gwamnatin, ko in ce za su bar gwamnatin, sun bar bashi mai yawa. Hatta fa akwai kuɗaɗen kamfen da suka yi amfani da shi fa yana da yawan gaske, kuma gwamnatin ta ce duka za ta biya, saboda in an tafi dai still za a bar su a cikin matsala. So don haka shi wannan recession ɗin nasu yana da ma bambanci da sauran na ƙasashe. Ana sa rai zai ɗauki ɗan lokaci haka. Eh.